Za mu fara labarin wasan namu da ƙasar Italiya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta bayyana cewa a shirye take da ta biya fam miliyan 130 domin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wato Rafael Leao, ɗan ƙasar Portugal. Ɗan wasan dai mai shekaru 24 a duniya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ne a shekara ta 2019 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ta ƙasar Faransa. Kuma ɗan wasan ya buga wasanni guda 179, sannan ya zira ƙwallaye guda 47, sannan kuma ya taimaka an zira ƙwallaye guda 40 a zaman da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, sannan ya taimaka ƙungiyar ta lashe gasar Serie A a kakar wasan da ta gabata. Ɗan wasan dai a baya an danganta shi da koma ƙungiyoyin da suka hada da Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa. Da maka kuma ƙasar Italiya, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ake sa ran za ta kai tayin kuɗi domin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato Victor Osimhen, ɗan asalin Najeriya. Ɗan wasan dai mai shekaru 24 a duniya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ne a shekara ta 2020 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ta ƙasar Faransa. Kuma ya ɗan wasan ya zara ƙwallaye da dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, inda ya zara ƙwallo guda 65, sannan ya taimaka aka zara guda 16, sannan ya buga wasanni guda 112 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. A wasan da za a fafata kuma a yau a gasar cin kofin zakarun Turai, Lazio za ta fafata da Celtic, sai Feyenoord za ta fafata da Atletico Madrid, sai AC Milan za ta fafata da Dortmund, sai kuma PSG za ta fafata da Newcastle United, Manchester City za ta fafata da RB Leipzig, Young Boys za ta fafata da Basel, sai kuma Shakhtar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp, sai kuma Barcelona wadda za ta ke cire ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto. Ƙarshen labarin wasanni.